Abu Lu'lu'ati shine wanda ya karya mafi gunki mafi girma a tarihin 'yan Adam. Shine wanda Allah ya zaɓa ya karya gunki mafi girma a tarihin 'yan Adam gaba ɗaya. Ba a samu gunki kamar Umar bin Khattabi ba a tarihin ɗan Adam. Wani mutum da yakan yi hannun riga da Allah, Allah ya ce eh, ya ce a'a, a bi shi. Allah ya ce a'a, ya ce eh, a bar Allah a bi shi. Wallahi a tarihi ba kamar Umar. Wannan karatun zai ɗauki basoshi ne da mawaƙif daban-daban na abubuwan da ke nuna Abu Lu'lu'ati mumini ne. Albahsul al'awwal, imanu Abi Lu'lu'ati. Bahasi na farko shine imanin Abu Lu'lu'ati daga wani littafin da ake kira Fasalul Hidabi, rarrabewan zance, wanda wannan littafi na Kho'i ne, ya rubuta littafin akan tabbatuwan 9 ga watan Rabi'ul Awwal rana ne na murna, rana ne na farin ciki, idi ne na iyalan gidan manzan Allah. To daga wannan littafi ke cewa qad istadalla kullum min al-fariqaini, ya ce lalle ne sun kafa hujja kowane daga ɗayan jama'a biyu ala mudda'ahu, daga abin da suka riya, bi umurin, daga al'amura da al'amura da yawa. Ma'ana ɓangaren ahli sunna da ɓangaren shi'a kowa ya kawo dalili. Ɓangaren ahli sunna sun kawo dalilin su wai Abu Lu'lu'ati ba mumini ba ne, ba majuse ne ko ba nasariyar suke faɗa. Yace shi'a sun kawo dalilai akan mumini ne ɗan aljanna. Yace wa nahnu nushayyidu awwalan, ya ce amma mu a farko za mu ƙarfafa na farko adillati shi'a, za mu ƙarfafa dalilan shi'a ala imanihi, akan cewa Abu Lu'lu'ati mumini ne, ko wani munafuki irin Muhammad Ali Tasakhiri ya ce mujrimi ne. Yace summa nufannidu, malaka sannan mu ƙaryata maza'imul mukhalifin, abubuwan da ahli sunna suka za'ama hauli majusiyatihi, a wajen cewa shi ba majuse ne, wa kufurihi, da kuma dalilansu akan cewa wai kafiri ne. Wa qabla zikrul adilla, ya ce kamin mu ambaci dalilai ala kamali imani Abi Lu'lu'ati radiyallahu anhu, akan cikan imanin Abi Lu'lu'ati, kamin mu kawo dalilai, ya ce nashiru ila naktatin, za mu nuna wata nakta, muhimmin magana wajdaniya wadda take ta shu'uri, ta ji a rai, a zuciya, fil maqami tasalluq bin nazarina kad dalil, mu zo da shi a muƙamin gyara nazarin mu ya zama tamkan dalili, bal hiya min aqwal adilla, mu zo da wannan nakta a bisa mafi ƙarfin dalili, min alfi burhani, daga hujja 1000 in akwai su. Illa annahu lamma kana yahtasu bina, lokacin da lamari ya kasance ya keɓanta gare mu da waɗanda suke musharaka ga damuwa cewa baya inganta lizima ma abokin jayayya wani abu da kai kake ji, amma a taƙaice za mu ayyada, mu ƙarfafa abin da muka yi itikadi da shi na cewa mumini ne, tiba'an lima huwa ma'ruf, lima huwa ma'ruf, ya ce biya ga abin da ke sananne baina shi'a, a tsakanin shi'a, a azzahumullah, Allah ya buwa yadda yan shi'a. Da haka abin da malam ke faɗi nan Yana magana akan cewa Shi'a sun tafi akan imanin Abu Lu'lu'ati. Duk wanda zai faɗin wai ba mumin a Shi'a, to irin wayannan munafukai ne, Batriyawa, 'yan taƙaribi, 'yan wahada. Abu Lu'lu'ati radiyallahu anhu yace muhattamul akbar, muhattamu akbar sanan fi tarihi al-bashariyya. Abu Lu'lu'ati shine wanda ya karya mafi gunki mafi girma a tarihin 'yan adam. Shine wanda Allah ya zaɓa ya karya gunki mafi girma a tarihin 'yan adam gaba ɗaya. Ba a samu gunki kamar Umar bin Khattabi ba a tarihin ɗan adam. Wani mutum da yakan yi hannun riga da Allah, Allah ya ce eh, ya ce a'a, a bi shi. Allah ya ce a'a, ya ce eh, a bar Allah a bi shi. Wallahi a tarihi ba kamar Umar. Duk wani mujurumi da aka yi a cikin tarihi, duk wani gumki ya yi tasiri da tsiyarsa ne a wata ƙadiyya ƙwara ɗaya. Ka ɗauko tun daga Iblisu, ka ɗauko tun daga Ƙabila, ka ɗauko zuwa ga Ƙaddar, ka ɗauko zuwa ga Samiriyu, dutsiya ɗaiɗaiɗai suka yi. Amma Umar bin Khattabi ɓarna da bala'in da ya kawo addini na saba ma Allah da Qur'ani, kuma aka bar Allah aka bi shi, babu iyashi a cikin tarihi.